Bismillahirrahmanirrahim. Harijin saurayi kashi na 10. To masu ɗiban roman daɗin wannan labari, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji, ka kwantar da hankalinka. Na gaya maka yanzu idan ma mun je, ni ba niyyata idan mun je babu abin da zan ce, kawai sa zan ce a kwantar masa da bananarsa. Yanda ba za ta tashi ba, ballantana ma ta yi aiki. Wannan guri kuma da kake gani mallakinka ne, naka ne. Ita kuma yarinya a juyo maka da hankalinta kanka. Abin da nake magana kenan. Don haka ka kwantar da hankalinka. Wannan guri sai ka ci ka bar shi, mallakinka ne ko da aure ko ba aure, ni na huce maka gaba. In dai akan wa'yancan 'ya'yan matsiyatan ne. Don haka ka kwantar da hankalinka. Zan sa masu yi min CID a gidan suna kawo min rahoto. Don haka ka kwantar da hankalinka, gobe za mu buga sammako mu je. Ana ta shirye-shiryen kawo amarya, amarya ta ci ado ta sha kwalliya. An ɗaura mata wata lifaya ba ta yi mata masifar kyau. Daman gashi kyau ya haɗu da kyau. Sai suka haɗa suka ba da wata kala mai kyau. Fahad gaba ɗaya ya ɗimauce, jira kawai yake yi dare ya yi a kawo masa amaryarsa ya ji daɗinsa. Don yanzu gani yake kamar lokacin ma baya tafiya. Aƙalla yanzu kusan ƙarfe 7:30 kenan na dare. Amma shi gani yake yi kamar yamma ce. Don idan ya tashi magana ma sa yake cewa jira yake dare ya yi a kai masa amaryarsa. Abokanansa ne da suka zagaye shi, in ban da dariya babu abin da suke masa. Kaga ango, ango, ango ɗan shekara 25. A kaga ango. Kai da Allah ne ku ƙyale ni, ni kaɗai na san abin da yake damuna. Haka suka dinga ɗura masa magunguna tun yana ƙin karɓe har ya koma yana karɓa. Ya ce don Allah ku ƙyale ni haka, kar ku kashe ni. Kar ku sa in kashe 'yar mutane, don Allah ku ƙyale ni. To ai mun fi so yarinyar ta ji maza. Ai da kun bar ni iya jarabata ma ta ishe ta, ba sai an ƙara min da wani abun ba. Kaga yarinya ce, kar in je in yi abin da za ta zo tana tsorata da ni. Ba wani abu da zai faru, ba wani tsoronka da za ta ji. Dama ai kan yarinyar yana rawa, ba ta nuna ba ta son ka ba. Idan ku kai mata fata-fata, kai mata raga-raga, ka kakkarya mata ƙasusuwan tsakiyarta, to ai za ta nutsu ta dawo hayyacinta. Wayannan labarurrukan suke ta yi wanda yake daɗa ƙara masa zumuɗin auren da a kawo masa matarsa. Kuma duk suna cikin gidan suna ɓangarensa. Can suka ji an fara shigowar motoci, tashi ya leƙo daga ta taga daga saman bene yana ƙarewa filin harabar gidan kallo. Motoci ne riras suka dinga shigowa, wasu suna shiga wasu suna fita. A haka har gidan ya koma shiru babu kowa, baka jin kukan komai sai kukan tsuntsaye. Shukura gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi ya gama ɗimaucewa. Yau ta san babu mai raba ta da Fahad sai Allah. Ta san duk wani iya ƙoƙarinta babu abin da za ta iya yi masa saboda yau halak ɗinsa ce ita. A baya ma da ba halak ɗinsa ba ya so ya yi abin da ba shi kenan ba, ina ga kuma yanzu. Don haka ta ƙudundune gaba ɗaya a tsakiyar gado, ta rasa abin da yake mata daɗi. Addu'o'i duk wacce ta zo bakinta yi take yi, yau dai Shukura ta banu don zuciyarta in ban da lugude babu abin da take yi. Suna haka, tana haka ta ji buɗewar ƙofa, sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Don gaba ɗaya ta gama tsorata, ga filin gidan gaba ɗaya ya yi mata girma, gidan ji take ya yi mata girma. Duk da a cikin gidan iyayen nasa take, amma sashensa daban kuma shi ma babban gida ne har da gate ɗinsa. Suna shigowa ya shigo a hankali ya buɗe ɗakin ya yi sallama ya zo gefen gado ya zauna. Tsayawa yana daɗa ƙare mata kallo tun kafin ya buɗe mata fuska. Amincin Allah ya tabbata ga wannan kyakkyawar halittar. A yau ina godiya ga Ubangiji da ya mallaka mini ke a matsayin matata.
Ko da a ce ba kya so na Shukura, ni ina mugun son ki, kuma ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba har abada. Ko da a ce za ki gana mini azaba ta ƙiyayyar da kike mini. Na zo na cika ki da surutu. Baƙi ne a falo, don Allah ki taimaka, ba don ni ba, don albarkacin iyayenmu, ki taso ki sallami baƙina a gaggaisa, kar ki bani kunya. Ko kula shi bata yi ba, haka ta zubo ƙafafunta gefen gado. Ƙafofin ya ƙare ya kafe da idanunsa yana kallon wani kwantaccen ƙunshi da ya kwanta a farar fatar ƙafarta. Kai ka ce ɗauka aka yi aka manna. Ji ya gaba ɗaya silindiyana ɗinsa ta kuma harbawa, ya danne ta ya haɗe da cinyoyinsa ya matse, yana jin wani ƙirjinsa yana bugawa, jikinsa har wani rawa yake yi. Tsoro yake kar ya ce zai taɓa ƙafarta a yanzu, ta zo ta yi masa tijara ga abokansa a cikin gida, kar kuma su tafi da abin faɗa. Don haka ya daure zuciyarsa ya baza babbar rigarsa a kan silindiyana ɗinsa da take miƙe ƙanƙam don ba za ka gane ba. Amma idan da ba wannan babbar rigar, ko makaho ne sai ya gane. A haka suka taho cikin gwanin sha'awa, gaba ɗaya sun matching, sun yi masifar haɗuwa. Dab da za su shigo falon ya kama hannunta ya riƙe ƙanƙam. Ta yi mutsu-mutsun ƙwacewa, amma hakan bai ba ta damar ƙwacewar ba. Haka suka zo suka zauna a kujera guda ɗaya. Ya kuma matsawa jikinta sosai ya kwantar da kanta daga kafaɗarsa. Bayan sun gama gaisawa da abokan, uffam bata ce musu ba. Suka gama maganganunsu da barkwancinsu suka tashi, ya tashi ya raka su ya rufe ko'ina. Kafin ya dawo ta shige ɗaki. Ta sako sakata, ta sako kuba, ta zauna ta yi wanka, ta feshe jikinta da sanyayyen turare mai ƙamshi, ta sa kayan barcinta ta bi lafiyar gado, don ta ƙudurta a yau ɗin nan sai ta gana wa Fahad azaba. Duk wani mararin da yake yi na zai kasance da ita ba zai taɓa samun haka ba kuwa. Daman bayan ya raka su sashensa ya yi, ya je ya wanka, ya feshe jikinsa shi ma da sanyayyen turare, ya sako jallabiya. Ya shiga kicin ya ɗauko kazar da suka zo da ita da lemukan da suka zo da shi ya sako a plate, ya taho ya dumfari ɗakinta. Yana zuwa ya ji ɗaki gangam a rufe. Wani tashin hankali ne da fargaba ya dirar masa a ka. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bugu ya fara a hankali yana bugawa, tun yana yi a hankali har ya koma yanayi da kyau da yana ɗaga murya. "Shukura, don girman Allah ki taimaka ki zo ki buɗe min. Na san baki ci abinci ba, da yunwa a tare da ke, ki zo ki buɗe, ga abinci ki karɓa ki ci. Ni ko ba za ki buɗe min in shigo ɗakin ba, ki karɓa ki ci." Haka ya ringa magiya yana mata wayo da dabara, amma Shukura famfaris ta ƙi ta zo ta buɗe ƙofa, kuma duk abin da yake tana jin sa. Kan kujera ya samu ya zauna ya haɗa kai da gwiwa yana shafa gashin kansa. Wata ƙwalla ce ta fito masa, idanun nan nasa ya kaɗa ya yi jajir. Jikinsa har wani rawa yake yi, idanun nan nasa sun kaɗa sun yi jajir. Don gaba ɗaya har ga Allah ya shirya wa yau. Ga irin magungunan da su Salim suka ringa bashi. Yanzu shi ya zai yi? Tun da aka ce an ɗaura auren nan bananarsa take a miƙe ƙam, ya rasa inda zai tsoma ransa. Tun yana zaune yana jiran ko za ta buɗe, yunwa ta fito da ita. Haka ta yi famfaris don tana jin motsinsa har ta daina jin motsinsa bacci ya ɗauke ta. Baccinta take cikin kwanciyar hankali. Fahad yau ya rasa inda zai tsoma ransa. Ihu ne kawai bai kurma ba. Abin ya ci tura tun yana zaune a kan kujera ya miƙe yana kwance yana tunanin halin da yake ciki. Mararsa da ta yi wata murɗawa haka ya faɗo daga kan kujerar nan tak. Ita kanta da take cikin bacci sai da ta ji faɗowarsa, amma hakan ta yi juyi ta kuma mai da kanta, duk a tunaninta wani abu ne ya faɗi. Haka ya ringa murƙususu yana kuka yana kukan Shukura ta taimaka masa, ta zo ta taimaka masa ta ji ƙansa, kar ta bar shi ya mutu, zai mutu. Tun yana iya murginawa yana iya riƙe marar tasa har jikinsa ya yi sanyi, ya koma ya duƙunƙune ya kwanta gaba ɗaya ya yi laushi. Marar ce ta kuma murɗawa ya ƙwalla wata gigitacciyar ƙara wacce sai da ta farkar da Shukura daga baccin da take, ta tashi zaune tun kurkur. Take ta tunanin to wannan wace ƙara daga ina take, kamar fa muryar Fahad. To me ya same shi? Da sauri ta buɗe ƙofa ta fito, tana fitowa ta gan shi shema a tsakiyar falo. Da gudu ta ƙarasa jikinsa tana girgiza shi, tana "Yaya Fahad, Yaya Fahad, me yake damun ka? Yaya Fahad, don Allah ka tashi kar ka mutu, kar ka mutu Yaya Fahad, don Allah ka rufa min asiri ka tashi. Kar a ce daga ɗaura auren mu yau washe gari, yau ka mutu washe gari a tashi da rasuwarka. Don Allah Yaya Fahad ka tashi." Iya girgizawar da ta yi masa gaba ɗaya ya kasa motsawa. Idanun nan nasa sun yi jajir abin tsoro. Dan da ta kalli idon ma bata so ta kuma kallon su ba. Haka ta ɗau ruwa ta dinga shafa masa a jikinsa jin cewar jikin ya yi masa zafi zau. Bakinsa ma ya kasa ɗagawa saboda tsananin ciwon da mararsa take yi. In ban da mararsa babu abin da yake nuna mata. Amma gaba ɗaya Shukura ta kasa gane me yake nufi. Haka ta taimaka masa, gashi duk wani taɓa jikinsa da nata jikin zai yi, wata wutar sha'awarta ce take daɗa ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa. Ture ta yi ya gefe ya murgina. Ganin ya mata haka ya sa ita ma ta yi zuciya ta tashi ta bar shi a gurin. Duk da irin halin da ta ga yana ciki. Haka ta yi biris ta koma ta bugo ƙofarta da ƙarfi. A kan idonsa ji yake kamar a cikin zuciyarsa ta buga wannan ƙofar. Haka ya daɗa jin zuciyarsa ta daɗa yin zafi. Ya fara jin anya bai yi wa kuskure ba kuwa? Anya bai yaudari kansa ba na auren wannan yarinyar da ba ta son shi? To yarinya ƙarama ma har ta san ta yi soyayya da wani? To wa take so? Ko dai kawai daman ta gaya masa ne? Haka ya ringa murƙususu inda ya ga rana haka ya ga dare. Har gari ya waye bai iya motsawa ba. A nan ɗin dai ta kuma fitowa ta gan shi yana kwance, amma wannan lokacin ya ɗan samu sauƙi saboda da ƙyar ya iya tashi bayan sallar asuba da ya yi, ya tashi ya rarrafa ya je ya ɗauko maganinsa ya sha. Ya ɗan ji relief kaɗan amma ba wai sosai ba. Haka ta fito ta tsuguna ta gaida shi. Nuna mata ya yi komai ba komai ba, suka gaisa normal. Ta gama girki ta kawo masa ya ci. Bayan ta gama girkin ne ma Hajiya ta kawo musu wani. Hakan ya sa ko na rana ba su yi ba, shi suka ci wanda Hajiya ta kawo masa. Ya kira ta a waya ya ce kar a kawo na rana, wannan ma ya ishe su, za su ci har rana. Hello Salim, hankalinku ya kwanta, an ɗaura wa Fahad aure jiya, to ni kuma ya saurari nawa sakamakon, don wallahi na gaya maka ba zan ci alwashi a banza ba, tunda ban same shi ba, babu wata ‘ya mace ita ma da za ta same shi, don wallahi wannan auren ka rubuta ka ajiye tamkar zero yake. Don duk yanda zan yi, duk halin da zan shiga, sai na shiga domin na ga na wulaƙanta Fahad irin wulaƙancin da ya yi mini. Ko da a ce ban shigo gidansa ba, to sai na zamo masa dadiransa ko yana so ko baya so. To ai ba ni za ki kira ki gaya wa ba, shi Fahad ɗin za ki kira ki gaya wa, ba wai ni ba. Ai wannan ihu kike yi bayan hari. Kawai ki kira shi ki gaya masa, ko dan shi kin ga cewar baya ɗaukar shashancinki da haukanki, shi yasa ni za ki zo ki zube min naki dabbancin. To ni ma ba ɗauka zan yi ba. Bari ki ji in gaya miki. Me to amfanin ku dama in ban da zo a zo a biya buƙata da ku, ku da kun zama tamkar kasuwa, a shiga ne a yi siyayya a fice.
To don haka ki sha ki tsaida hankalinki guri ɗaya, kar ma ki yaudari kanki, don shawarar da zan baki kenan. Fahad ya sami yarinya 'yar gidan mutunci wacce duk wani abu na mace ta cika shi. To don haka ki ja hankalinki, ki kama kanki kuma ki kama mutuncinki. In ba haka ba, kin san Fahad idan ya birkice bai iya cin mutunci ba. Atom na gaya miki. Kai ka san wannan, ni ban san shi ba. Kuma muna nan, ka rubuta wannan ka ajiye. Za ka ga da ƙafarsa Fahad zai zo inda nake, kuma sai na wulaƙanta shi, na rama wulaƙancin da ya yi mini. Aikin banza, aikin wofi. Kawai ta kashe wayar. Khalil, kana jin jahilar yarinyar nan rashin mutuncin da ta kira take mini a waya? Rabu da ita, kawai haukanta take yi, babu wani abu da za ta iya yi masa. Kaga mutumin ma har yanzu kusan ƙarfe 4 bai kira ni ya ce mini me ya ake ciki ba. Kai, rabu da shi, ya samu amarya yana can yana zuge harka, ta ina zai kira ka? Ai wataƙila ma yanzu ya hau duniyar taurari ya manta da mu. Kawai mu ba shi lokaci, kar ma ka kirawo shi, da kansa zai neme mu. Hajiya Fatsima yau da sassafe suka buga sammako suka tafi gurin boka. Boka ɗan Tsito ya yi musu maraba da zuwa, suka zayyane masa buƙatarsa, ya ce an gama. Amma abin da yake so da su, ta tabbatar an samo fitsarin shi Fahad ɗin. In dai an samo fitsarin Fahad, to aka yi magani da shi, to kuwa bananarsa ba za ta kuma tashi ba har abadan abuduna. Har abada ba za ta kuma tashi ba. Ita kuma yarinya wannan abu nata mai sauƙi ne, mallake ta ba wani abu ne mai wahala ba. Ta san yadda za ta yi ta kawo ɗan kwalinta ko rigarta ko kuma zaninta ko takalminta, duk wani abu da ta san tana sawa ta kawo. Kar ta yi ƙasa a gwiwa, ya ba su nan da kwana 2 su kawo, da sun kawo magana ta ƙare. Da farin ciki Mashkur suka dawo gida, amma kuma tashin hankalinsu ta ya za a yi su samo fitsarin Fahad. Amma yadda za su yi, za su samu amintacciyar 'yar aikinsu ta samu ta shiga cikin banɗakinsu ta saka abu a cikin ramin rariyarsu, inda idan ya je ya yi babu makawa sai abin ya taru a ciki. Don haka za ta ɗauko a cikin sirri ta kai musu. Haka kuwa aka yi, aka samu amintacciyar mai aikinsu. Ta je ta fara neman shaƙuwa da Shukura. To ta inda aka samu matsala, Shukura gaba ɗaya ba mace ce wacce take saurin sabo ba, don duk gidan babu wanda ta saba da shi kamar Hajiya. Don haka komai ba a yi mata, ko 'yan aiki ƙarƙarinsu su share mata falo, ita take share bedroom ɗinta, ta share toilet ɗinta, ta gyara kayanta, ta yi komai. Yau kwana 2 ta cika, amma har yanzu buƙata ba ta biya ba. Baby kuwa yau Maiduguri ta tafi, ta tafi domin kai a mallako mata Fahad. To aiki kuwa ya cika, saboda ta je ta samu biyan buƙata, ta zayyane wa malaminta duk abin da take so, ya kuma ba ta tabbacin nan da sati ɗaya Fahad zai zo har gabanta ya durƙusa ya ba ta haƙuri a kan abin da ya mata, sannan kuma su koma su ci gaba da rayuwarsu kamar da. Yau ma dai kamar jiya yau, yau ma Shukura rufe ƙofarta ta yi, ya yi bugun duniyan. Wayyo Allah na, har na ji wani ras. Ya bugun duniyan nan ta kira, ta ɗaga, ta ƙi ɗagawa. Ya buga mata waya, ya buga mata ƙofa, ta buga, ta tashi ta buɗe, ta ƙi buɗewa. Ta komai za su yi abinsu normal, za ta nuna masa komai ba komai ba, duk wani abu na hidimar aure tana yi masa, amma in dare ya yi za ta rufe masa ƙofa. Abu yana damunsa yana kuma ci mai tuwo a ƙwarya. Don haka ya samu dadinsa ya ce don Allah ya taimaka ya ba shi spare key ɗin gidan.
Daddy ya ce, "Ai dama kai ka ce ba ka ra'ayi, me za ka yi da shi? Shi ya sa ban baka ba. Amma yanzu ka shiga ciki ka duba durowa farko, yana nan a ciki, shi kaɗai ne duk na ɗakunan cikin gidan akwai shi." Shikenan Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yau ko ya gama wa Shukura tanadi dan yau duk wani nauyi da ya ɗauka na baya sai ya farke shi a yau ɗin nan. To masu sauraro, kuna ji na da Fahad. Fahad ya dage, Shukura ta dage. Kuma wa zai ci riba? Ku tara ni a karo na gaba. Bismillahirrahmanirrahim.